Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku saƙo na musamman wanda a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi daga garin Madina, ƙasar Madina Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aika zuwa ga Hausawa wani mazauna wannan gari na garin Madina Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan saƙo saƙo ne mai matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake zaune Bahaushe a garin Madina, wanda ba ma wanda yake zaune a garin Madina kaɗai ba, hatta wanda baya zaune a garin Madina ya kamata ya ji wannan saƙo, saboda gaba ko Allah zai kai shi zama a wannan gari. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka don jin wannan saƙo muhimmi mai matuƙar muhimmanci wanda a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya aika. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A daidai wannan lokaci ina son na yi amfani da wannan daman na isar da sako zuwa ga 'yan uwana musulmai wanda suke zaune a ƙasa mai tsarki, garin Makka da Madina. Wannan nasiha ce ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu wani alkhairi cikin ganawa da zamantakewa da 'yan uwa kamar yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin sadaka da kuma daidaita tsakanin mutanen da ba su jituwa. Da kuma amfani da hadisin manzon Allah da ya ce: la ta'murunna bil ma'rufi aw la tanhawunna 'anil munkari aw la yushakanna Allahu an yunzila alaikum azaban minas sama'i. A manzon Allah ya ce ku yi umarni da kyakkyawan aiki ko ku yi hani ga barin mummunan aiki, ko kuna dab da Allah ya saukar da wani azaba wanda zai halakar da ku daga sama. Allah ya kiyaye mu. To wannan nasiha da nake so na waje har zuwa ga 'yan uwa nasiha ne mai amfani matuƙa, sabida wasu abubuwa da zaka ga yana faruwa wanda abubuwa ne marasa daɗi matuƙa, a ce musulmi yana aikata irin waɗannan aikin. Abin da zai fi damuwa kuma a ce kuma a ƙasa mai tsarki. Domin duk yanda aka ce maka an zo ƙasan wato Makka da Madina, to babu wani ƙasan da ya kai su tsarki a duniya ga baki ɗaya. Yanda Allah ya shimfiɗa duniya, to ba wani waje mai tsarki kaman garin Makka da garin Madina. Allah yana faɗa mana: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakun fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakalahu kana amina. Farkon wajen da Allah ya halitta ya ajiye a gidaje a duniya shine wannan ɗaki mai albarka, wanda Allah Ubangiji ya ce duk wanda ya shiga wannan waje ya zamo amincacce, sabila da guri ne wanda mutum yakan amintar da kansa daga zunubansa, yakan nemi gafaran Allah. Guri ne wanda sila ne tsakanin sama da duniya, silatul wasli baina sama'i wad duniya. To amma abinda zai ɗaga hankali shine kaga wasu 'yan uwa waɗanda suka samu kansu a harka na kasuwanci ko zamantakewa ko wani abu, sai kaga suna yin ta'addanci akan wato wannan ƙasa mai tsarki, wanda subhanallah wannan abu ne wanda ya kamata musulmi ya ƙi wannan abun a zuciyarsa. Saɓan Allah a ko'ina laifi ne mai girma, amma saɓan Allah da ka zo ka yi shi a haramain girmansa ya kai iyaka. Domin saɓo yakan zamo ya bi zamanin da aka yi da gurin da aka yi. Kamar saɓon da mutum ya aikata a watan Ramadana, saɓo ne wanda ana ninninka laifinsa saboda tsarkin watan. To haka saɓo da laifin da mutum zai zo ya aikata a ƙasa mai tsarki, ana ninninka laifin wannan saɓo ɗin. Don mene? Domin ka keta alfarman Allah, ka keta alfarman manzon Allah, sannan kuma ka yaɗa ɓarna a doron ƙasa. Wannan yaɗa ɓarna a doron ƙasa, Allah Ubangiji ya faɗa mana hukuncin waɗanda suke yaɗa ɓarna a doron ƙasa da wanda suke yaɗa ta'addanci a doron ƙasa. Ba wani ta'addanci sama da ka zo ƙasa mai tsarki ka halatta abin da Allah Ubangiji ya haramta. A lokacin da mutane suke dafifi suna zuwa domin su nemi gafaran zunubansu, Su nemi tuba a gun Allah, su nemi biyan bukatunsu a gurin Allah. Kai kuma a daidai wannan lokacin ne za ka samu daman da za ka baje kolinka, ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ina kira zuwa ga 'yan uwana Hausawa waɗanda suke wannan ƙasa mai albarka, su san cewa dama ne Allah Ubangiji ya ba su, in ma ya zama musu dama na alkhairi, in ma ya zama musu fitina. Shine suna yawan amfani da damansu wajen yin ibada da neman gafaran Allah, a maimakon suna amfani da damansu wajen kangarewa da saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba za mu ga a ayoyin Alkur'ani Allah yanda yake faɗan tsarkin garin Makka. Wa iz yarfa'u. To alhamdulillah, ɗazu muna gabatar da nasiha sai aka kira sallah. A cikin ayoyin Alkur'ani mai girma Allah Ubangiji ya faɗi ayoyi daban-daban da suke nuna falalan wannan ƙasa da tsarkin wannan ƙasa da yanda wannan ƙasa ya zamo mahbatul wahayi wal khairi wal barakati, da kuma yanda dukkanin wato magabata cikin annabawa babu wani annabin da bai zo wannan ƙasan ba. A ma'ana garin Makka ba annabin da bai zo ba, haka ruwayoyi na tarihi suka tabbatar. To a maimakon idan mutum ya zo haka ya zamo masa sila na samun albarka da neman buɗin arziki, to wasu kuma daɗi da falalan Allah sai ya sa su kangare. Dan mafi yawa waɗanda da ka zo ka ga sun zo Saudiya sun miƙe ƙafansu suna ashararanci, daɗi ne, falalan Allah ne ya musu yawa. Idan da babu falalan da ba za su yi ba. Saboda haka kiran da nake zuwa ga 'yan uwa shine su ji tsoron Allah akan wannan ƙasa, kar su halatta waje mai tsarki su mayar da shi gurin baɗala da fitsara da cutan mutane. Akwai wannan hadisin na al'imamu Muslim, wani sahabin annabi an dawo daga yaƙi, yana kunce kaya a bayan taguwan manzon Allah, sai aka auna shi da kifiya aka harbe shi. Sahabbai suna ta murna suna ce hani Allahu shahada, ya ji daɗi, ya yi shahada. Annabi ya ce ɗan wuta ne. Duk sahabbai hankalinsu ya tashi, yayi za a yi an dawo daga yaƙi yana hidima wa manzon Allah, sahabin manzon Allah, duk wannan darajan uku me yayi wanda zai kai shi wuta kuma? Annabi sai ya ce ya ɗauki silken da ba nasa ba a gun yaƙi kafin a raba ganima ya ɓoye. Gashi can ina ganin sa yana jujjuyawa a cikin wannan silken, an saka shi a wuta. Darasin da nake so mu ɗauka a nan shine, wannan fa sahabi ne daga yaƙi ya fito, hadimin manzon Allah ne, amma ka duba yadda cuta da ya yi ya mayar da shi zuwa ga wani abu abin tausayi. To ina ga wanda da su zo wannan ƙasa su ta cutan mutane, a damfari mutum a ƙwace kuɗinsa. Na haɗu da wani a Madina ya ce akwai wanda ya zo a masallaci ya damfare shi ya ƙwace masa kuɗinsa, riyal 10,000. Haka idan ka zo duka Hausawanmu da su faɗa maka halayen mutane a nan. Saboda haka Hausawanmu mu gyara halayenmu, in ba haka ba ba za mu fita daga cikin fitina ba. Wallahi mu gyara halayenmu, in ba haka ba ba za mu fita daga talauci ba. Yaya za a yi ka zo ƙasa mai tsarki ka halatta abin da Allah Ubangiji ya haramta? Ka zo ƙasa mai tsarki ka yi ta fatsara kana baɗala. Hausawanmu babu daɗi irin wannan abun, abun kunya ne kuke jawo ma 'yan uwanku, kuma wallahi wallahi ba za ku ji daɗi ba, Allah ba zai bar ku ba. A gaggauta tuba. Mata waɗanda suka mayar da kansu lalatattu su tuba zuwa ga Allah, su tuba zuwa ga Allah. Mafi munin abu a cire maka ƙwarjinin wannan ƙasan a ranka. Babu ƙwarjini, bai da ƙwarjini a ranka kwata-kwata. Yanda wani in ya zo zai yi kuka, ya je harami, ya rungumi harami yana kuka, kai ko a jikinka. Wani ma aka ce sai ya yi shekara ma bai ma je haramin ya yi sallah ba, yana ƙasa. Me kake nema a duniya? Me za ka yi a duniya? Me da ka ɗauka? Ya ishe ka musifa a cire maka ƙwarjinin Makka da Madina. Wallahi wani idan ya hangi ƙubban manzan Allah, ƙubban alƙubbatul khadra, masallacin manzan Allah, wallahi su ma yake yi saboda ƙwarjini da imani. Amma ka duk an cire wannan a zuciyanka. Da ka shige da ayoyin Allah da abubuwa na imani da sha'airullahi, zuciyanka ko gezau bai ma san ana yi ba.
To kaga wannan dai mutum ya shiga cikin lahum qulubun wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Kar dabbobi ma su fika. A ce kana garin Makka da Madina baka ganin kwarjinin wannan ƙasa, kana kangarewa, kana saɓan Allah, kana cutan mutane, kana fasikanci, kana abubuwa iri-iri. Mata kaga suna abubuwa iri-iri, sai a ce maka ai daga Riyadh take, daga Makka, ai a Makka take. Matanmu na Hausawa, wallahi ku ji tsoron Allah. Da maza waɗanda suka zo suka mayar da wannan ƙasa mai tsarki gurin da suna abubuwa wanda bai dace ba, mu ji tsoron Allah duka. Ba da mu rabu da musibu ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu ƙasanmu Najeriya lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara buɗe arzikinmu, kuma lokacinmu bai ƙure ba. In mun nemi gafaran Allah, Allah da ya gafarta mana. In kuma ba mu yi niyya ba, to Allah zai bar zuciyan a rufe, ba za a shiryun ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara mana ƙasarmu Najeriya, ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana sauƙin rayuwa, ya ba mu shugabanni na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, gagarumin saƙo mai matuƙar muhimmanci kenan daga garin Madina wanda a Sheikh Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya aika zuwa ga dukkanin Hausawan da suke zaune a garin Madina kenan aka saurara. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya sa an ji wannan saƙo, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan saƙo da Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya aika ya amfanar, a ɗauka a yi amfani da shi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.